Ba sabon labari ba ne a ce shirin bunƙasa ilimin 'ya'ya mata masu tasowa a nan jihar Kaduna, wato Agile, ya taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa fannin ilimi a makarantun gwamnati, musamman wajen taɓa rayukan 'ya'ya mata masu tasowa. Kaf faɗin jihar Kaduna da ƙananan hukumominta, a shiyoyi uku da ke jihar akwai wadatattun kayayyakin more rayuwa domin tabbatar da kwankwaɗar ilimi kyauta, kamar su tallafin kuɗi na wucin gadi da yanayi mai kyawu domin ci gaba da bunƙasa ilimin mata masu tasowa da kuma bayar da shawarwari ta hanyar haɗin gwiwa da sarakunan gargajiya. Ci gaba da aiki babu ƙaƙƙautawa da shirin samar da ilimi kyauta, wato Agile, a nan garin Kaduna ke yi, ya yi tasiri tare da haifar da ɗa mai ido a ƙwarya-ƙwaryar jihar Kaduna, kudancinta da kuma garin Zaria. A ƙwarya-ƙwaryar jihar Kaduna, mata masu tasowa da shugabannin gudanarwar makarantu sun bayyana jin daɗinsu akan wannan shiri.
My name is Nabila Isa. I'm a student here in GGSS Kawo, Government Girls Secondary School, Kawo, Kaduna. I am in SS3, a labor prefect here. This time around, our school is being built as the best school ever. Like, the building is so huge and it looks so beautiful. It looks like a school that is outside the country, not in Kaduna State.
My name is Bilkisu Usman Babaji. I'm in SS3 Science 1. We are here on behalf of my following students to thank Kaduna State government and Agile for the renovation of our school.
When Agile came, they did a lot of projects in my school. As far as digital literacy is concerned, Agile provided us with about 20 very high definition desktop computers. They made furnitures which are of very high standard for my learners. They provided us with 25 laptop computers, a projector, an internet service, a solar system, a solar panel with batteries. So we have 24 hours lighting system in the school. Learning has been very, very interesting.
Thank you, Kaduna Agile.
Ko a garin Zaria, an gani, an kuma ji, sannan an yaba da aikace-aikacen Agile.
I don't know what I will use to express my happiness. On behalf of myself, the Barewa community, and the entire student of Barewa College, we want to express our profound appreciation and gratitude.
Mun ji daɗin wannan tallafi kuma mun amfana da shi, domin da yawa jama'a wani ba shi da yanda ma ɗan zai iya yi karatun, amma ta sanadiyar wannan kuɗi na Agile ba mu da abin da za mu ce musu sai dai godiya.
In nemi wannan gwamnati tamu mai albarka godiya da ta kawo mu irin wannan, amma godiyar da nake, Allah ya sa tafi haka, ta ƙara kawo mana ci gaba a ƙauyuka.
Zalika a kudancin jihar Kaduna ma, ɗalibai da masu sanya ido da shugabannin gudanarwar makarantu sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Godiya da abin da suka yi mana, gaskiya na ji farin ciki. Wannan taimakon da sun kawo mana, nan karbe shi domin in taimake ta a hanyar makaranta.
They build classrooms, toilets, furnitures, and many more. And this is intervention, which is definitely in our schools. We have very much, increasingly, the students are patronizing the schools because of this intervention. They are really attending to their lessons and they are doing fine. So we are thanking Agile very much for this.
Wannan da ma sauran ƙarin wasu aikace-aikace su ne ayyukan da shirin Agile Kaduna ke gudanarwa domin canza fasalin yadda makarantun gwamnati suke a baya, musamman ga ilimin 'ya'ya mata masu tasowa a nan jihar Kaduna.